العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ranar Laraba, daren Alhamis, watan Ramadan yana da kwana 17, 1444 hijiriya, wanda kuma yau 27 ga watan uku, shekara ta 2024, na can da 45 ko 1445, wannan kuma 2024 miladiya. Insha Allah yau za mu ci gaba da majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan majalisi na unguwar Rogo da ke cikin birnin Sokoto a jihar Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya. Wannan shine majalisinmu na 16 cikin yarda Allah, wanda jiya mun kulla majalisi na farko a cikin Suratu Hud. Yau kuma insha Allahu za mu tafi majalisi na biyu, wanda jiya mun yada zango akan aya ta 7, wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard. Akwai dan abin da ya rage kaɗan.
خلق السماوات والأرض وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام.
Na'am.
وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Wala in akharna.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ذهب السيئات. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah madaukakin sarki yake ba da labari akan ƙudurarsa da yake da ita akan komai, kuma cewa shi ya halicci sammai da ƙasai, ga kuma adadin kwanakin da ya halicci sammai da ƙasai. Sai ce wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shine ya shata halittar sammai da ƙasai a lokacin da babu su, ba a taɓa yin irin su ba. Allah madaukakin sarki ya shata halittar su, ya ƙage su, ba da allam takun as-samawati wal ard, fi sittati ayyamin, gaba ɗaya a cikin kwanaki 6. Wa kana arshuhu alal ma'i, al'arshinsa ya kasance yana kan ruwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya jarrabe ku ya ga a cikin ku suwaye za su fi kyautatawa wajen aiki. Shi yasa ya halicce ku kuma ya tanadar muku makoma. Wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'dil maut, ya Rasulullahi, idan ka gaya musu cewa kafiran Maka cewa za a tashi ku, za a tashe ku bayan kun mutu, la yaqulanna allazina kafaru, lallai tabbas wallahi sai ka ji kafirai waɗanda suka kafirci suna faɗan cewa in hadha illa sihrun mubin, ai wannan tsafi ne ma a ce mutum ya mutu a sake tashinsa. Ko kuma a ƙira'ar kufiyuna illa asiman, wa in hadha illa sahirun mubin, wannan ai matsafi ne, ku rabu da shi, tsafi yake yi sai zo mana zancen da ba za mu iya yin irinsa ba, shi kaɗai yake iya yinsa. To da wanda ya ce maka abin da ka zo da shi tsafi ne, da kuma wanda ya ce maka matsafi ne, duk zagi iri ɗaya suka yi maka. Wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin, to Allah ya ce kuma da za mu jinkirta musu azaba zuwa wani lokaci, wani zamani, ma'adudatin, wanda kwanakinsa ƙididdigaggu ne, la yaqulunna, zaka ji wallahi suna faɗan cewa ma yahbisuhu, to me ya tsaye da azabar?
A sake ta mana ta zo. Ala, Allah ce ku saurara, yawma ya'tihim, ranar da azabar za ta zo musu, laisa masrufan anhum, to fa azabar ba za a karkatar da ita gaburan sauka a kansu ba. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sanda hakan za ta faru ko a lokacin abin da suke izgilin saukarsa to shine zai tabbata a kansu. To wannan ayoyi guda biyu, kamar yadda na faɗa, suna nuni ne akan ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala, akan cewa shine ya halicci komai. Suna tabbatar da tauhidul rububiyya, tauhidul khalq. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma yakan koro dalilai na halitta domin ya tabbatar da kaɗaitakarsa a wajen bauta. Saboda haka za a ga daga cikin salo na Alƙur'ani shine kafa hujja da dalili na tabbatarwa da Allah mallaka da halitta da juya al'amura, domin wanda duk ya yadda da wannan, to cikin lawazim, cikin abubuwan da lalle in ka yadda to abin da zai faru ɗayan ɗaya ne ba na biyu, shine ka yadda ka sallama masa shi kaɗai. Tunda shi yake da wannan ikon, to shi kaɗai ne yake da ikon ya yi fushi da kai ka rasa mafita. Shi kaɗai ne yake da ikon ya yadda da kai ba wanda isa ya fushi da kai. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan bayani cewa shine ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 10, a sittati, a cikin kwanaki 6, afwan, sittati ayyam. Ayyam jam'u yawm, yawm kuma shine daga hudowar alfijir zuwa faduwar rana, wannan shine yawm. Wa yutlaqu majazan ala al-yawmi wal layl, akan iya cewa yawm, al-yawm ana nufin tun daga hudowar alfijir har zuwa kawo ga hudowar alfijir mai zuwa. Amma fil asl idan aka ce al-yawm ana nufin yini kenan, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala, ma'ana fi muqabilil layl kenan, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Haqqa da yake faɗan yadda ya halakar da Samudawa, yadda ya halakar da Adawa da iska, sai ce sakharaha alaihim.
سبع ليال وثمانية أيام حسوما.
Kaga anan an raba tsakanin al'ayyamu wal layali. Sakharaha alaihim sab'a layalin, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sakar musu iskar, ya hore musu ita. Wannan ababi na tahakkum kenan da isgili da su, taskhir dan ka yi amfani da abu ka more shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa taqulu subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. To amma naka ce sakhkharaha alaihim, Allah ya sakar musu iskar sab'a layalin, kwana 9, a kwana 7, wa thamaniyata ayyamin, da yini 8. Saboda iskar ta fara a yinin farko ta ci wannan daren, aka wayi gari ta ƙara cin wani yinin, an yi yini biyu kenan, ta ci wani daren. A haka sai da aka yi dare na bakwai, an haɗa kuma ya kai yini 8 kenan. To a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa ya halicci sammai da ƙasai a cikin yini 7. To ko shakka babu idan aka yi saki irin wannan ta'abiri a irin wannan yanayin, ana nufin yinin da daren gabaki ɗaya. To sai dai abin da isa ake faɗar ayyam, saboda mafi yawancin aiki a urfin ɗan adam an fi yinsa da rana, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa a cikin suratul Naba'i, waja'alna nahara
وجعلنا النهار معاشا.
Dare fa mai Allah ya ce? Waja'alna laila
وجعلنا الليل لباسا.
Kaga waja'alna laila libasa, waja'alna nahara ma'asha. Haka a cikin suratul Qasas ma Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan: qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla, sannan ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara, sai ce wa min ayatihi
أن جعل الله لكم الليل والنهار
litaskunu fihi.
لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله.
Hasbuk. Wannan lafuwan nashar kenan murattab. Allah ya sanya muku dare da rana, dare da yini, litaskunu fihi, ai daren kenan. Ka gani an kawo nan guda biyu a jere, sai kuma aka kawo nata'ij din su ma a jere. Al-laila wan nahara litaskunu fil laili wa litaftagu min fadlihi fin nahari. To idan ya zama ana yin aiki da rana, baya hana kuma a yi aiki da daddare. Domin abin da ya sa Larabawa Ko kuma mu ce al'ummar Zoroastriya suke camfa dare saboda suna ganin ba shi da wani amfani. Shi yasa Abu Tayyib al-Mutanabbi a cikin wata waƙa tasa, wata ba'iya, sai yake cewa: "Wa kam li zalamin layli indiya min yadin." Yace ni da yawa ma duhun dare ai yafi mun, yana da wata falala a kaina, wanda da yake tabbatar da annal manawiyata takzibu, cewa 'yan mabiya addinin almanawiya su ne 'yan Zoroastrianism kenan, masu idea of two gods, gods of good, god of bad. To ya ce wannan ya nuna ƙarya suke yi kenan. Amma abin da yasa ake cewa an yi kaza da ayini, wannan kharaja ne makharajal ghalib, wanda idza annasu idza kharaja makharajal ghalib lam yu'tabar mafhumuhu, baya nuna kenan ba a yi aiki da daddare ba. To amma sai dai aikin Allah daban yake da aikin ɗan adam, domin Ubangiji subhanahu wata'ala komai nasa ba shi da tamka, kamar yadda ya faɗa yake cewa: "Laisa kamithlihi shay."
كمثله شيء وهو السميع البصير.
Babu wani abu wanda yake kamislihi, wanda yake daidai da tamkar Ubangiji. So asali ma Ubangiji ba shi da tamka, ballantana a samu wani abu da yake irin tamkarsa. To malamai suka ce yanzu a cikin kwana 6 a iya halittar sama da ƙasa, wanda mu a urfin mu kwana 6 awa 24 so 6 kenan. Awa 24 so 6 yayi a ce an yi halitta. To Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya yi a cikin kiftawar ido, kamar yadda Allah ya faɗa: ma khalqukum
ما خلق السماء خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة.
ma khalqukum wala ba'thukum Allah ya ce halittar ku gaba ɗayanku da kuma in tashe ku in dawo da halittar ku bayan gaba ɗaya kun rijiddige kun riɓe. Irin misali ka kaddara a aikin ɗan adam, walillahi almasalul a'la, ai in ya tara abubuwa da yawa ne suke gajiyar da shi ko? To amma abu ɗaya ne zai iya huce kawai bai ma san yayi ba. To Ubangiji ya ce duka kamar halittar rai ɗaya ne a wajensa da tashin rai ɗaya, don haka ba abin da zai wahalar da Ubangiji subhanahu wataala. Kamar yadda ya faɗa a cikin Suratu Qaf: "Wa ma massana min lughub." Mun yi halittar mun gama, ba wani abu na damuwa ko gajiya da ya dame mu. To amma saboda lutufi ga sammai da ƙasai ɗin, Ubangiji subhanahu wataala sai ya kakkasa halittar su zuwa kwanaki. Duk da haka kuma al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsirinsa ya kawo asar daga Dhahhak ibn Muzahim, Allah ya ji kansa da rahama, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da yake cewa ta hanyar Abu Rauq an Dhahhak cewa wannan kwanaki shidan da Allah ya halicci sammai da ƙasai ba irin kwanakinmu na duniya ba ne, irin kwanakin lahira ne. Su kuma kwanakin lahira, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Anbiya, ya ce: "Wa inna yawman inda rabbika."
إن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce yini ɗaya a wajen Ubangijinka a lahira kenan, to kamar shekara 1000 ne a wurinku a irin lissafin da kuke yi. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6. Wasu ka ce kwanaki shidan irin kwanakin lahira, ba na duniya ba. To ala kulli hal, a cikin Suratu Fussilat Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana irin tafsili na yanayin yadda halittar sammai da ƙasan ta kasance. Allah ya ce: "Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda."
إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين.
A kai warshinka yafi daɗi da Allah. Sake dai, koma dai warshinka da Allah.
قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Mastawa ila sama.
ثم استوى إلى السماء فسواها.
Wa hiya dukhanun.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها.
A'a, dawo dai. Faƙala laha walil ardi itiya taw'an aw karha. Itiya taw'an aw karha. Taw'an aw
أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Faqadahunna.
فقضاهن سبع سماوات.
Fi yawmayn.
في يومين.
Wa awha fi kulli sama'in amraha.
كل سماء أمرها.
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا. ذلك تقدير العلي العظيم.
العزيز العليم.
بارك الله فيك. To kaji tafsil daqiq a cikin ta'abiri wanda yake gaya fi rawa. Allah ya ce kul, ka gaya musu, a innakum latakfuruna, ku yanzu kafircewa kuke yi, ku ƙi yadda, ku ƙi bayyana gode ni'ima ga wanda ya halicci sammai ko ga wanda ya halicci duniya gaba ɗaya, fi yaumaina, a cikin yini biyu. Wa taj'aluna lahu andada, har kuke sanya masa kishiyoyi, wani ku yi masa sujada, wani ku ɗora fatanku zuwa gare shi akan shi zai muku, wani ku ɗora tsoro akan shi zai yaye muku abu kaza, in ba haka ba za ku iya sa abu kaza zai iya samun ku. Abinda Allah kaɗai ake wa sai ku yi masa, wani ku roƙe shi. Yanzu sai ku butulcewa wancan wanda ya yi wa'annan abubuwan, bayan wa'annan ba za su iya yin komai ba. Zalika, wancan ɗin da kuke kafircewa fa, wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci duniyar nan a cikin kwana 2, rabbul alamin, shine ubangijin dukkan abin da ba Allah. Waja'ala fiha rawasiya, wannan duniyar bayan ya halicce ta sai sanya mata manya-manyan turaku. Rawasiya jam'u rasiya, rasiya kuma ma'khudhun ne min al-mirsat. Al-mirsatu kuma wato wani abu ne da ake ɗaurawa a jikin jirgin ruwa. Idan aka shiga ruwa, to idan aka zo kusa da inda za a tsaida jirgin, to sai a ɗaura masa igiya. A can ƙarshen igiyar sai a sanya wani abu mai kama da ƙugiya. Idan aka zo bakin gaɓa, to sai a haɗu a haɗu a kama wannan igiyar, sai a cilla ta ta je can bakin gaɓa, sai ta nitse a jikin taɓo. Akwai yanayin yadda suke mata, in ta nitse, to da jirgin ya zo bakin gaba, ɗan ruwan da ya taho da shi, in yadda ki gagara jikin gaba, ai zai mai da jirgin baya, to sai wannan igiyar ta janyo, sai a samu a sauka. To wannan ita ce take tsayar da jirgin. To daga nan sai aka ari lafazin ake amfani da shi akan duk abin da za a kafe shi a hana shi hucewa, ko da ba dutse ba ba. Shi yasa Ubangiji Subhanahu Ta'ala a cikin wannan yake cewa wal jibala arsaha, duwatsun arsaha, ya kafe duniya da su, ya tsaida ita kada ta dinga motsi. Sai ya zama duwatsu su ne suka zama kamar kalmirsat, kamar ƙugiyar da ake kafa jirgin ruwa don kada ya koma cikin ruwa bayan an gama tafiya kenan. To waje ala fiha rawasiya min fawqiha, wato waje ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha, kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin ita wannan ƙasar. Saboda haka arzikinku yana sauka daga sama. Ita kuma ƙasa da yake 'yar albarka ce, in ruwan ya sauka sai ta riƙe shi. In kun yi shuka sai ta fitar da abin da yake cikin ƙasa. Wata kuma, kamar da ke cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wannan manzo Allah sallallahu alaihi yake kwatanta aiko shi da aka yi da kuma yadda mutane suke fa'idantuwa da ake ce innama mathali wa mathalu ma innama mathali wa mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-hidayati wan nur kamathali al-ghaythi asaba ardan, kamar ruwa ne da zai zo ya sauka a ƙasa. In ya sauka a ƙasa, to akwai ƙasar da sai ta riƙe ruwan. To saboda wannan albarkar da Allah ya sanya mata, fa ambatatil kala'a wal ushba, sai ta fitar da harawa da kuma ragowar tsirran da mutane za su ci da dabbobi. Wannan ƙasar 'yar albarka ce, Allah ya sanya mata albarka. To akwai wata ƙasar kuma idan aka Ruwan ya zuba, sai ta tsotsa ruwan, amma ba za ta fito. A nan ne za ku samu ruwan rijiya, za ku samu ruwan ƙorama, za ku samu raguwar nau'o'i na ruwan da ake samunsu a ƙasa. Sai ce wa kana min ha ajadib. To akwai kuma ƙasar da take ita ba ta tsotsa ruwan, innama hiya qi'anun, faƙo ne, la amsakatil ma'a, la hiya amsakatil ma'a, ita ba za ta riƙe ruwan ba, wala ambatatil kala, kuma ba za ta fitar muku da tsirrai ba. To sai ba za su ce wa'ancan na farko da na biyu su ne masu amfani, wancan kuma su ne wanda ba su ɗaga kai sun saurari abin da na zo da shi ba. To mahallin shahid anan shine wa baraka fiha, Allah ya sanya albarka a cikin ƙasar. Don haka a samu abinci a ciki, a tona a samu ma'adanai, a tona a samu ruwa, sannan a yi tafiya a kan tafiha ɗin zai zama fi dakhiliha, sannan kuma fiha fi ajwa'iha. Shi yasa ba za a taɓa ranar da za a daina cin kasuwa a duniya ba. Kuma abin da zai baka mamaki, sai ka shiga kasuwa, ka je 'yan kabewa, ka ga tun daga farkon layin har ƙarshe kabewa ake sayarwa, kuma haka Allah yake raya su da kabewar. Kowa in kwastoma ya zo zai zo wajen wanda zai zo ya siya. Ka zo 'yan agogo, ka zo 'yan me kuke cewa kabewa? Eh, kabushi ko? Allah ɗaya gari ban ba kabushi, ka ji ba? To kamar irin ka je inda ake sayar da tufafi, nan 'yan atamfa, nan 'yan yadiddika, wuri ɗaya ma sai ga yaushe zai ƙare. Kai, Allah cikin ikonsa sai ga mutum sanda ne da shi dogo, yana saka lilo, zaren lilo da alluran makafi da kafur da komai gaba ɗaya, in ya sako abin ya riƙe, amma a cikin duniyar dai Allah yake azurta shi. Kuma kila gan shi da mata biyu ma, kuma a haka Allah yake azurta shi da wannan sana'ar. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, kuma makwabcin mai akuya ya sai kura. Saboda haka wa baraka fiha, Allah ya sanya albarka a ƙarƙashin ƙasar da kuma a cikin ƙasar. Wa qaddara fiha aqwataha, sannan a cikin duniyar Allah ya riga ya yi planning, ya yi budgeting, mana Allah ya tsara kuma ya yi kasafin duk wani abinci da za a ci a duniya. Saboda haka ma khalaqa Allahu nasamatan illa wa qad a'adda laha ma ta'ishu alaihi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard. Ba wani rai, don haka ba zahama a wajen neman arziki. Ya zo a cikin Sunan Ibn Majah bi sanadin hasan cewa manzo Allah sama yake cewa dan adam arzikinsa yana biye da shi kamar yadda ajalinsa yake biye da shi ko sama da haka. Da haka in dai ka rayu kuma ka bi sunnar da Allah ya tsara ta rayuwa, to zaka samu abin da zaka ci. Sa Imamu Shafi'i yake cewa umtiri lu'lu'an sama sarandib wa fidi abaru tukruru tibra, ana in ishtu lastu u'damu khubzan wa idha mittu lastu u'damu qabra, himmati himmatul muluki wa nafsi nafsu hurrin tara al-madhallata kufra, ana ma in qani'tu bil aishi yawman falimadha azuru Zaidan wa Amra. Yake cewa garin Sarandib da yake Iraki, yace in sama ta so ta zubar da lu'ulu'u ko rijiyoyi su fitar da ɗanyen gwal su gani, da ni za a yi rububin ɗiba, ba ruwana da su. Na san in dai na rayu ba zan rasa gurasar da zan ci ba, kuma in na mutu saboda talauci ba za a rasa inda za a binne ni ba. Ya ce himmata irin ta sarakuna ce, in na sa abu a gaba sai na ga bayansa. Zuciyata kuma irin ta ɗace ba ta bawa ba. Nafsu hurrin taral mazallata kufra. In kamar yadda ba zan iya kafircewa da Allah ba, to haka ba zan iya dan kaskantar da kaina ba. Ya ce to ni tunda ina da wadatar zuci, in dai zan iya samun wadatuwa da abin da nake da shi a yini ɗaya, to me yasa zan ziyarci wani da wani? Falima za a zuru Zaidan wa Amra? Ina ni ina wani da wani in ce su taimake ni ko su yan min amin tsine ni a bani, ba zai yi ba. Mahallin shahid anan shine wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. Kaga ga kwana 4, ga kwana 2, ga kwana 4, ya zama nawa kenan? Shida. Sawa'an lissa'il. Wayannan kwana biyu hudun su suka cika suka ba da shidan nan daidai wa daida ga masu tambayar kwana 6 da Allah ya halicci sama da ƙasa ya aka yi kenan. Thumma stawa ila sama, sannan Ubangiji ya nufi sama, saboda istawa idan ya ta'addi zuwa ila yana zuwa da ma'anan qasada. Wahiya dukhanun, ka san ita sama hayaƙi ne. In an ce hayaƙi, jinsi ne na iska.
Shine masu tafsirin zamani suke ƙoƙarin su gwada cewa ai mutafajjirat ɗin da suke sama da irin su abin nan su hydrogenat da oxygenat da sauran irin waɗannan abubuwan, ai shine ma'anar dukhan ɗin. Wahiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an. Sai Allah ya ce da ƙasa da sama, ku zo min a matsayinku na ƙasa da sama a irin tsarin da nake so. In kun so ku zo haka, in kuma ba ku so ba ku zo ala tilas. Qalata, sai suka ce ataina ta'i'ina, ya Ubangiji mun zo maka muna masu miƙa wuyanmu, muna masu da'a. Faqadahunna sab'a samawatin. To Ubangiji sai ya hukunta sammai su zama sammai ne guda bakwai, wayanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙware, ya kai matuƙa wajen ƙwarewa a wajen gina su da tsara su. Wa auha fi kulli sama'in amraha, sannan yayi wahayi zuwa ga kowace sama cewa me zai gudana a cikinta. Wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha, ita ko wannan duniyar samanta sai muka ƙawata ta da fitilu, su ne taurari. Akwai ƙananan taurari wayanda da yawansu muna iya hango wasu, wasu ba ma iya hango su, amma ƙanana ne idan aka haɗa su da taurarin da suke sama. Ba wai ƙanana ne a wajen ba, ko ƙanana ne saboda daga nan nesa muna hango su kamar ƙanana. Wannan su ne annujum. Sannan kuma tarinsu, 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 duniyarsu kuma su ake kira kawakib, su abin da ake kira planets, wanda su kuma duniyoyi ne, kowace duniya ce mai zaman kanta, alkawakib. Sannan su ma idan suka taru, idan suka taru, idan suka taru, su ma kuma su suke ba da majarrat, su ne galaxies. To mu duka muna haɗe su mu ce musu taurari. Wa hifza, a cikinsu kuma akwai taurarin da Allah ya halitta don su dinga jefo shaidanu daga sama. To wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ƙaddarawarsa ce kuma da ikonsa. Shi yasa ce zalika taqdirul azizil alim. Wannan ƙaddarawa ce ta Ubangiji mabuwayi, wanda yake da ƙarfin da idan ya danƙi mai kuskure da laifi ba zai sai ya ƙwace ba. Kuma in ya tashi damƙarsa, duk inda yake Allah subhanahu wata'ala zai bijiro da shi kuma ya danƙe shi. In ya saka doka dole a bi, in kuma ba a ba dole a sha kashi saboda ƙin binsa da aka yi. Ya buwaya, sai dai ka bi san ransa, baka isa kai ka sa san ranka ba da ya ci karo da san ransa. Ka bi shi ka huta, ka ƙi binsa kuma ka shiga cikin garari. Kuma wanda yake yana sana masani ne, da aka duk abin da ya yi shi ne a bisa tsari na ilimi, tsari na ilimin da za ku amfana da tsarin. Kuma idan ku bi ƙa'ida ta rayuwa da Allah ya shimfiɗa, za ku iya gane wasu daga cikin hikimomin da ya sa Allah ya haka. To wannan shine Allah subhanahu wataala ce fi sittati ayyamin. Allah subhanahu wataala ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6. To mun san dai ƙasa ita ce mazaunar mutum da aljan. Sama kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya keɓanta da ita da kuma mala'ikunsa da inganta wato da nassi na Alƙur'ani da kuma ingantattun nassoshi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. To a cikin sama akwai halittu masu tarin yawa, wasu Allah ya sanar da mu su, wasu kuma ba mu san su ba. Daga cikinsu akwai al'arshi, wanda al'arshin Ubangiji yana can saman saman bakwai, wanda shine ya tokare aljanna ya yi mata rufi, saƙfur Rahman kenan, wa saqfuha arshur Rahman, ita aljanna kenan kamar yadda ya zo a cikin hadisi. To shi wannan al'arshi na Ubangiji wata halitta ce ta ƙudura da ikon Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda sai dai ka tsaya a iya inda aka tsaye da kai gaba da abin da ya shafi sha'anin al'arshi. An kira shi al'arsh saboda ɗaukakarsa ƙadaran wa makana, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita akan al'arshin daidaito da ya dace da shi Ubangiji. Wanda kuma dama kana sanin abu ne kamar yadda muka faɗa ta hanyoyi uku: ko dai ka taɓa ganinsa, to ba wanda ya taɓa ganin al'arshi balle ya gaya Ubangiji ya daidaita akan al'arshi.
Ko ka ga irinsa tamkarsa, to ba shi da tamka, balle a ce an taɓa ganinsa a kwatanta shi da wani da aka taɓa gani. Ya rage hanya ɗaya, shine a gaya maka ya yake. Ba wanda kuma zai gaya maka sai Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ubangiji sai ya ce wa kana arshuhu alal ma, al'arshin Ubangiji ya kasance akan ruwa kafin halittar sammai da ƙasai kenan. Kafin halittar sammai da ƙasai, al'arshin Ubangiji subhanahu ta'ala ya kasance akan ruwa. Hadisi ya tabbata a cikin sahihu, a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahihul Bukhari da kuma da Sunan Tirmidhi, daga Imran ibn Hussein, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Imam al-Bukhari, Allah ya ansa da rahama, ya kawo shi a cikin Kitabu Bada'il Khalq, sai ya bawwaba masa babi, ya buɗe masa babi, ya ce babun qauluhu ta'ala wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. To sai ya kawo hadisin da isnadinsa zuwa ga Imran ibn Hussein, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: "Aqbilu albushra ya bani Tamim, ya ku Tamimawa, ku karɓi albishir." Sai suka ce: "To bashartana ya Rasulullahi fa'atina, ka yi mana albishir, ka ce albishirinku, mun ce goro, to ka ba mu mana mu gani me kake buƙata, ka ba mu, ka ba mu." Sai manzo Allah ya ƙara cewa: "Aqbilul bushra ya ahlal Yaman, ya ku mutanen Yaman, kuma ku zo albishirinku." Qalu qad qabilna, suka ce: "Ya Rasulullahi, goro." Fa akhbarana an awwali hadha al-amri kayfa, fa akhbirna an awwali hadha al-amri kayfa kan. Suka ce: "Ya Rasulullahi, wannan al'amari na duniya, waya al'amarin ya faro ne? Muna so a yi mana bayanin yadda al'amarin ya faro." Qala, sai manzo Allah sallallahu ya ce: "Kana Allah qabla kulli shay'in." To dai kun san dama shi Allah akwai shi tun kafin komai. Ba a taɓa yin wani lokaci da ya shuɗe da babu Allah ba. Dama ita kanta akwai ɗin ta samu Ubangiji ne tun ba ita, mana akwai shi tun ba akwai. Sannan aka zo aka samu akwai ɗin, ya ci gaba da zama cewa akwai shi. Sannan za a zo lokacin da babu akwai ɗin, kuma zai ci gaba da wanzuwa ya zan akwai shi. Shine wani mai waƙa a Sheikh Nasir Kabara yake cewa: "Yaro akwai ka kasan akwai ka, na'am akwai ka kasan akwai, domin akwai ka kasan akwai, da ba akwai da babu kai." A cikin wata waƙarsa da yake "Allahu ɗai, Allahu ɗai, Allahu ɗai, Allahu ɗai." To Ubangiji subhanahu ta'ala yana nan a lokacin da babu nan ɗin, ko shi ne Bature ce "He was there when there was no there, and he is there when there is there, and he will be there when there will be no there." To kana Allahu qabla kulli shay'in, akwai Allah dama tun babu akwai, in ji manzo Allah sallama. To wa kana arshuhu alal ma'i, dama Ubangiji kuma tunda akwai shi to a al'arshinsa yake. To al'arshinsa kuma ya kasance yana kan ruwa. To farkon abin da ya fara halitta shine wa kataba fil lawhil mahfuzi dhikra kulli shay'in. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta ambatan duk wani abu da zai faru tun daga wannan lokacin har illa masha Allah. Ya saka allo, alƙalami a jikin Lauhil Mahfuz, ya yi rubutun duk wani abu da zai kasance. To abin da za mu lura da shi a cikin wannan hadisi na Imran ibn Hussein, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shine na ɗaya dai akwai al'arshi tun kafin halittar sama da ƙasa. Sannan kuma akwai allo na Lauhil Mahfuz tun kafin halittar sama da ƙasa. Ya zo a wani hadisin na Imam Ahmad da waninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da Allah subhanahu wataala ya halitta shine allo, alƙalami. Awwalu ma khalaqa Allahu alqalam. Farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami.
Sai Ubangiji ya umarci alƙalamin da ya rubuta dukkan wani abu da zai faru har zuwa illa ma sha Allah. Sai alƙalamin ya rubuta, ya gudana da dukkan abin da zai faru ya tabbata. To a nan wannan hadisin na Imran bin Hussein yana nuna mana samuwar al'arshi ta gabaci samuwar allo da alƙalami, tunda dama Ubangiji ya kasance yana kan al'arshinsa, ya daidaita daidaitan da ya dace da shi. Wasu sai ce, to da kuke cewa ya daidaita a sama akan al'arshi, to kuma kafin ya halicci saman fa yana ina? Sai mu ce yana kan al'arshi. To al'arshin yanzu ba a sama yake ba, ɗauko shi aka mu ce Allahu alam. Amma dai ga nassin da Qur'ani ya gaya mana, mu Ahlus sunnati wal jama'a ba ma sakin hannunmu mu fawwala lafazi da ma'ana. A'a, hatta ma'ana ma ba ma fawwala ta. Abinda muke fawwalawa shine kaifiya. Mu kaifiya ce, hakikanin yadda kaifiyar take, tunda ba a sanar da mu ba, a nan muke tsayawa, a inda Allah ya tsayar da mu. An hana mu mu huce inda Allah da manzansa suka tsayar da mu. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah qaddara maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 alfa sanatin. Allah ya riga ya kaddara duk wani abu da zai faru, hatta zaman nan namu, hatta maganan nan da muke yi, hatta abin da zai faru nan gaba, Allah ya riga ya rubuta shi, ya kaddara shi kafin halittar sammai da ƙasai da shekara 50,000. Wa kana arshuhu alal ma, kuma al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasance yana kan ruwa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabut Tafsir, wanda a cikin Kitabut Tafsir na Sahihul Bukhari ya buɗe babi da wannan ayar, ya yi tarjama da wannan ayar, babu qaulihi ta'ala wa kana arshuhu alal ma. Ya koro hadisin da isnadinsa zuwa ga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa qala Allahu azza wa jal, Ubangiji subhanahu ta'ala yana shela, yana yekuwa gare mu, yana cewa anfiq, ya kai dan adam, ka ɓadda dukiyarka wajen taimako da ciyarwa. Unfiqu alaika ko unfiq alaika, jawabu shartin kenan. In ka ciyar, to ni ma zan ciyar da kai. In ka ɓadda dukiyarka don taimakon addini, don taimakon mutane, taimakon marasa lafiya, taimakon masu karatu, taimakon masu da'awa, taimakon al'amura na da'awa, taimakon al'amura na agaji da tallafi, taimakon al'amura na zamantakewa, har ka cire dukiyarka, to kwantar da hankalinka, ni zan mayar maka da abin da ka kashe. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa duka abin da kuka batar kuka kashe, fa huwa yukhlifuhu, Allah shi zai musanya muku da abin da kuka ciyar. Wa qala, manzo Allah suna sai juyan zai gaya muku, kun san ko wanda yake wannan magana Allah ne fa, sai ce yadullahi mal'a, hannun Allah madaukakin sarki a cike take taf, la yaghiduha nafaqatun, wato bayarwa fa ba ta sawa wani abu ya ragu a cikin cikar da hannun Ubangiji yake. Saha'ul laili wan nahar, Allah mai yawan an tayar da kyauta ne a dare da yini. Wani da daddare yake da lokaci zai roƙa a bashi, wani da rana zai roƙa a bashi. Allah baya daina bayarwa. Sai maza Allah sama ya ce a fara'aitum ma anfaqa munzu khalaqa samawati wal arda, yanzu ba ku ga irin tarin abin da Allah ya dinga bayarwa ba tun da ya halicci sammai da ƙasai? Ba a taɓa yin rana ɗaya da Ubangiji ya ce ya gaji da bayarwa a ranar ba zai bayar ba. Ba a taɓa yi ba, ba a taɓa jinkiri ba. Fa innahu lam yaghid ma fi yadihi, to babu abin da yake raguwa a cikin abin da yake hannunsa na kyauta. Wa kana arshuhu alal ma'i, kuma ku kwana da sanin cewa al'arshin Ubangiji yana kan ruwa. Wa biyadihi mizan, kuma ma'aunin ayyuka a hannunsa yake. Yakhfidu, Allah maɗaukakin sarki shine yake sarayar da darajar wanda iga dama. An Allah ya ga dama sai ya jarrabi al'umma da hauhawar farashi da tsada don ya karɓe arzikin wasu, ya karɓe kwarjininsu, ya karɓe damar da suke da ita. Wa yarfa'u, kuma shi yake ɗaukaka wanda ya ga dama a wannan yanayin da ya karɓe na wasu, kuma a lokacin in ya ga dama a lokacin zai azarta wasu.
Domin abincin wani gubar wani, sanda wani ya lafa a lokacin wani yake tasowa. To Ubangiji subhanahu wata'ala haka yake. Manzala sallallahu kuma ya ƙara alma'i, wato al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasance yana kan ruwa. Wannan ita ce aqidar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi na tashin hankali akan sai sun san kaifiyar kaifa kana arshu alal ma wa kaifa intaqala ila samai wa kaifa stawa ala al-arsh. Duka waɗannan ba su tambaya ba. Al-imam Ibn Abdul Barr an-Namari, Abu Yusuf Umar Ibn Abdul Barr, Allah ya ji kansa da rahama, hafizul Maghrib, wanda ya shekara ta 430 da 463, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab, a cikin tarjama Abdullahi bin Rawaha, ya kawo athar zuwa ga Abdullahi bin Rawaha. Wannan athar din al-Imam Ad-Darimi ya rawahice shi a cikin Ar-Raddu ala al-Jahmiyya. Al-Sheikh Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, ya karfafe shi a cikin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya akan cewa ya inganta cewa Abdullahi bin Rawaha, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wanda ya shahada a ranar Mu'ta, wani dare ya ɗan wato ya ɗan kewaya, sai ya faɗa ɗakin wata kuyangarsa. To sai ya mu'amalance ta irin yadda shari'a ta halatta mutum zai iya mu'amalantar kuyanga. To amma akan bar halal don kunya. Su matansu ba sa son su ga mijinsu ya shiga ɗakin kuyanga, sai yanzu a tayan maka da balle ai ta rikici. To sai matar Abdullahi bin Rawaha sai ta ga alamun wani abu ya faru da shi, sai ta ritsa shi. Shi kuma sai ya mata tauriya, sai ya ce mata: "Ma fa'altu, me na yi?" Ita kuma sai ta zaci yana nufin ban yi komai ba. Sai ta ce: "To ka karanta min Ƙur'ani in har da gaske ba kai komai da wannan baiwar taka ba." To ya san bata haddace Ƙur'ani ba ita wannan mata. Kawai sai ya rera wasu baituka na waƙa, amma dai sai suka kama da ayoyi. Baitukan shine: "Shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun wa anna an-nara maswal kafirina wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-arshi rabbul alamina wa tahmiluhu mala'ikatun kiramun mala'ikatul ilahi musawwimina." To kai daga jin wayannan baituka ka za a iya ci da buguzun da su. "Shahidtu bi anna wa'dallahi haqqun wa anna an-nara mathwal kafirin." Allahu akbar. Da ci Qur'ani, ikon Allah. Cewa anna al'arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al'arshi rabbul alamin wa tahmiluhu mala'ikatun kiram mala'ikatul ilahi musawwimin. Sai ta ce: "Sadaqa Allah wa kadhabat aynaya." Ta ce: "Allah yayi gaskiya, ni ko ido na yayi ƙarya." To a nan kaga, to daga baya shi ma sai ya ji kamar bai kyauta ba, sai ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa zala sama yadda aka yi. To a nan abin da ya ce: "Shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun", na shaida cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, wa annan nara, cewa wuta tabbas ita ce maswal kafirina, makomar kafirai, wa annal arsha fawqa al-ma'i tafin. Kaga sahabbai ma sun yarda da wannan aqida kenan. Lalle al'arshi yana nan a kewaye da ruwa. Wani ruwa ne ba mu sani ba, ba a gaya mana ba ya yake, Allahu alam. Wa fawqa al'arshi rabbul alamin, kuma mun sani a cikin nassi cewa ubangijin talikai yana nan saman al'arshi. Wa tahmiluhu mala'ikatun kiramun, mala'iku manya-manya masu girma suna ɗauke da al'arshi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: "Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya." Domin yadda mala'iku suna ɗauke da al'arshi. Mala'ikatul ilahi musawwimina, su ko mala'ikun Ubangiji masu alama ne, ko dai da rawani ko da wani abu da Allah yake musu alama. To a nan mahallin shahid dai shine a al'arshinsa ya kasance yana kan ruwa. A ahlul kalam almutakallimun, asha'ira da Maturidiya da Mu'tazila, ƙoƙarin da suke wajen kore maganar alaƙar Ubangiji da al'arshi ƙoƙari ne na Kore abin da ya zauna a cikin zuci na tashbihi. Tunda idan yau aka ce Ubangiji ya yi kaza, to kai ka san kaza ɗin nan irin na Ubangiji. Abin da kwada baka taɓa ganinsa ba, to baka san gejinsa ba. Kana iya ba da geji ne ga abin da ka sani. Yanzu misali, sai na zo na ce maka an samu labari cewa an ga wata tururuwa gundume miya, ƙatotuwa, narkekiya, jibgegiyar da ba a taɓa samun tururuwa irin ta ba. Ai za ka yi ta surantowa a zuciyarka ko? A ce to watakila za ta yi kaza, amma za ka ga a tunaninka kana ganin za ta kai akuya ne? Kai dai ka san dai duk inda tururuwa take, watakila tunaninka dai to ina ga dai ko ta kai ɗan tsako ne, ko anya ma za ta yi ɗan tsako, saboda dai duk girmanta dai ka san ya tururuwa take. Dan haka in an ce ta yi girma, ka san ba ta huce kaza ba. In an ce ta, saboda ka san ta, ka taɓa ganin ta. To sai aka zo aka ce maka ai an ga wani ɗan ƙaramin raƙumi, ɗan mitsitsi, ɗan tsit, ɗan tsito, kamar yadda kuke faɗa, ɗan mitsilili. Wannan raƙumi, anya duk duniya akwai raƙumi kamar sa? A tunaninka bai fi kaza ba kenan? Ai dai ka san dai duk dai ƙanƙantar raƙumi ba zai huce ƙanƙanta irin ta su raƙumi ba, ko ba haka ba ne? To abin da ka sani shi kake wa iyaka da geji. Da haka in wani ya ce maka eh, wannan raƙumin kenan ba zai fi kaza, ka ce a kai ka taɓa ganin? Ai ba zai yi raƙumi ya fi kaza ba, ai iya raƙumi, saboda ka san raƙumi ne, shi yasa kake cewa ba zai yi kaza ba, zai yi kaza ba. Shi Allah da baka taɓa ganin sa ba, in aka ce Allah ya yi kaza, abu ɗaya za ka yi shine duk abin da ya kore wa kansa ka kore masa. Kuma babban abin da Allah ya kore wa kansa shine tawaya, sai kuma kama da duk wani abu da aka sani aka taɓa gani, tunda ya ce laisa kamislihi shay'un. Shi kuma Ubangiji komai nasa kamala ne da cika. Da haka idan aka ce ya daidaita, sai mu ce daidaito ne irin nasa shi Allah. Ya yake ba mu san yanayin kaifiyar ba, amma dai aka ce daidaito, abin da yake zuwa zuciyarmu shine daidaito wata kalma ce sananniya kuma mun san ta a iya haka, amma mun san yadda kaifiyar yadda abin da ba Allah ba yake daidaita. Shi kuma Allah ba mu sanya nasa daidaiton yake ba. Da ya so mu sani, da ya sanar da mu. An fahimta ko? Wasu suna ƙoƙarin sai a ce wa kana arshihu alal ma'i amma laysa multasiqan bil ma'i. Wannan shi ma duka ziyada ce wacce take in an ƙara maka ita ba za ta amfanar da kai komai ba. Amin ruha kama ja'at bila kaif, ku bar shi kamar yadda izo. Wannan shine abin da salaf suka tafi akai game da abin da ya shafi irin wayannan al'amura. Wa kana arshuhu alal ma'i, al'arshinsa yana nan akan ruwa. An rawaito daga Arrabi' ibn Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa kana arshuhu alal ma'i falamma khalaqa as-samawati wal arda, lokacin kuma da ya halicci sammai da ƙasai, qasama zalikal ma'a qismaini, qasama sai kakkasa ruwan nan ya zama kaso biyu. Faj'ala nisfan tahta al-arshi wa huwa al-bahru al-masjur, sai ya sanya rabin ruwan ya zama ƙarƙashin al'arshi, shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da shi a cikin suratul Tur. Sannan ya zo a cikin athar na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa wannan magana an danganta ta zuwa ga Abdullahi dan Abbas, amma dai ba'id saboda rashin samun ta asalin mazan ɗinta. Sannan kuma an rawaito har yanzu daga ɗaya daga cikin magabata, Ismail ibn Abi Khalid, yake cewa naji Sa'ad At-Ta'i yana cewa shi wannan al'arshin na Ubangiji, wato Ubangiji subhanahu ta'ala ya kaddara ya zanna ya kutu ne wanda yake jan ya kutu, wanda yana ƙoƙarin ya sifanta maka yadda sifar al'arshin take. To amma Allah subhanahu ta'ala ne kaɗai ya bar wasu kansa sanin yadda shi wannan al'arshi ɗin yake. Wa kana arshuhu alal ma'i, Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce al'arshinsa yana nan akan ruwa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ya halicci sammai da ƙasai ne domin ya jarrabe ku a cikin ƙasa ɗin. Ya sanya sama ta yi muku rufi, take kare ku daga zafin rana, take kare ku daga abubuwa daban-daban, domin ku ji daɗin rayuwa a duniya, ku yi aikin da zai kai ku lahira ku tsira a wajen Ubangiji. Allah yana so ya ga a cikin kuwa ya zai fi kyautata ayyuka, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratu Dawud, suratu Sa'ad, Ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila.
السماوات والأرض وما بينهما باطلا.
Na kaman sama'a ne ko? Wa ma khalaqana as-samaa wal arda.
خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا.
Na'am.
وويل للذين كفروا من النار.
To kaga anan Allah ya halicci sammai da ƙasai ne liyablu su takawa ne su zama kamar fajirai masu shakiyanci da lalaci a duniya. Ba zai yi ba. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Ku je duk bayanai suna cikin Alqur'ani. Allah ya sanya masa albarka, duk abin da ya rabe shi mai albarka ne. Allah ya sanya shi ne dan a yi tadabburin ayoyinsa, a gane cewa ba zai yiwu a ce masu kirki daidai suke da marasa kirki ba. Wal yadhakkara ulul albab, kuma masu hankali in sun ji za su wa'azantu. Wala in qulta innakum mab'uthuna, kuma idan ka ba su labari ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su wayannan mushrikan kace musu innakum mab'uthuna, Allah fa zai tashe ku ranar alkiyama bayan kun mutu, min ba'dil mauti, bayan kun mutu. Sun fa san da hakan, amma la yaqulunna, sai su ce, zaka ji suna la yaqulanna. In ka kula, ta farko la yaqulanna ne, ta biyu la yaqulunna. To duka akwai dalili. Allah subhanahu wataala yake cewa, to sai su ce in hadha illa sihrun mubin, ai wannan ba kowa bane face tsafi, ko kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shine matsafi. Haka suke cewa, wal iyadu billah. Alhali kuma wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, da la yaqulanna Allah, da ka tambaye su waye halicce su, za su ce maka Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Duka in ka tambaye su sun san cewa Allah ne ya halicce su, amma kuma suna musantawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ce in hadha illa sihrun mubin. Wannan suna faɗa ne kufran wa inadan, saboda kafirci da kuma girman kai. Allah ya sa mu dace. Ina ganin kamar lokaci yayi, sai mu dakata ana. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tafsiri mai albarka, kamar yadda na gaya muku, ina da yayye da ƙanne da kuma to yannai da yannai ko da kuma ƙanne da kuma iyaye a wannan gari mai albarka, wanda suna da matsayi na musamman a wajena. Akwai Fadilatu Sheikh Dr. Tukur Bodinga hafizahullah, wanda antum ajra bihi minni. Muna yi masa maraba da zuwa, kuma muna jinjina masa absabaro tafsirinsa da ya musamman don kawo mana wannan ziyara ta ban girma da kuma mutuntawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Akwai taimako na marayu da aka samu a cikin irin gidauniyar da aka yi, kuma ake kira zuwa ga mutane su karfafe ta. To anan wani bawan Allah daga Abuja ya ba da sadakar, ya aiko da sadakar naira miliyan 1. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yi masa damuwarsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Duka abin da yake nema a wajen Allah, Allah ya bashi, Allah ya yafe masa kusakuransa. Sannan wani bawan Allah ya ba da dila ɗaya ta tufafi, wanda ana an kiyasta za ta tufatar da marayu 60.